العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara annabi daraja. To annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa a ji daɗi, a maimaita a ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tisa a ji daɗi. To sai manzon Allah. Gashi annabi kullum sabo ne shi. Allah ya ƙara annabi daraja. Allah subhanahu wata'ala, wato Allah ya yi tsarin halittarsa tun a alimu zarra. Allah subhanahu wata'ala ya yi tsarin halittarsa, ya fitar da halittarsa iri-iri daban-daban. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce mu al'ummar manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah ya fifita mu akan duk wata al'umma baki ɗaya. Mu ‘yan adam kenan. A halittun nan na Allah akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai janna, akwai banu, ga su nan iri-iri, akwai tsuntsaye, akwai dabbobi, akwai ƙarika, akwai na cikin ruwa, akwai na kan tudu, akwai na iska, akwai su na sama, akwai na ƙasa. Amma Allah subhanahu wata'ala sai fifita mu akan kowa. Waɗanda suka fara zama a wannan duniyar tun kafin Adam, Allah subhanahu wata'ala ya fara ƙagar wata halitta ana ce mata bannu. Bannu, Allah subhanahu wata'ala ya halicce su wato da iska, aka ce da hayaƙi. Allah subhanahu wata'ala ya halicce su. Sai Allah ya ce su ci, su sha, su yi aure, su yaɗu a bayan ƙasa, amma ga doka: kada a saba wa Allah, kada a yi fasadi, kada a yi ɓarna, kada a zub da jini. Wannan bannu suka saba dokar Allah, suka yi mata kata-kata, suka zub da jini, suka yi fasadi, suka yi ɓarna. Allah subhanahu wataala sai ya turo mala'ika Azazil. Allah subhanahu wataala ya ce ka je ka yi musu wa'azi, ka ce su bari. Azazil ya zo ya musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, waɗannan bannu suka ƙi ji. Sai Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙagar wata halitta yana ce mata janna. Janna, Allah ya ce su ma su ci, su sha, su aure, su yaɗu a bayan ƙasa, amma ga doka: kada a yi ɓarna, kada a yi fasadi, kada a zub da jini. Janna, Allah ya ƙage su da gudan garwashi na wuta. Allah ya ce khalaqal janna min marijin min nar. Allah ya ce mun ƙage janna da taɓan gudan garwashi na wuta. Waɗannan.
Janna, Allah ya ba su doka, su ma suka saba dokar Allah, suka yi mata kata-kata, suka dinga bin waɗannan bannu ɗin, suna kashe su, suna kashe su, sai da suka kashe su baki ɗaya. Allah ya turo Azazil, ya ce su bari, suka ƙi bari. Wannan Azazil shine wanda zai zama sheɗan a nan gaba, amma da yana biyayyar Allah, shi ne shugaban dakarun mala'ikun sama ta uku baki ɗaya, shi wannan Azazil. Wannan ta sa Jahanna suka dinga bin waɗannan bannu suna karkashe su. Allah ya ce Azazil, kai musu wa'azi su bari, suka ƙi bari. Allah subhanahu ta'ala sai ya halicci wata halitta ana ce mata jinnu. Jinnu, Allah ya ce su ci, su sha, su aure, su yaɗa a bayan ƙasa, amma ga dokata. Allah ya ce kada ku fasadi, kada ku yi ɓarna, kada ku zub da jini. Wannan jinnu suka saba dokar Allah, suka dinga bin waɗannan janna kuma suna karkashe su. Allah ya turo Azazili dai a karo na uku, ya yi musu wa'azi, suka ƙi ji. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce ya yaƙe su baki ɗaya. Waɗannan jinnu sai ya yaƙe su, wasu ya karkashe su, wasu kuma ya lahanta su. Shi yasa waɗannan jinnu sai suka warwatsa a ban ƙasa baki ɗaya. Wani hannunsa ya shanye, wani ƙafarsa ta shanye. Shi yasa idan wannan jinnu ɗin wanda yake da shanyayyar ƙafa in ya kari da jikin ɗan adam, sai ƙafarsa ta ɗan adam sai ya zuƙe mara jinin wajen da ruwan wajen da ɓargon, sai ya zuƙe baki ɗaya, sai ga ƙafar mutum ta shanye. To wannan jinnin mai shanyayyar ƙafa ne ya taɓa shi. In mai shanyayyen hannu ne, haka za ka ga wannan jinnin mai shanyayyen hannu in ya taɓa ɗan adam, sai ka ga hannun mutum ya shanye, da ruwan wajen da jinin wajen da ɓargon wajen sai ya shanye, sai ka ga hannun mutum ya sandare, ya lalace. Wannan wajen ko me za ka yi wa wajen ba zai ji zafi ba, saboda babu jini, babu ruwa, babu ɓargo a wajen. To waɗannan jinnu sai ya karkashe, suka watsa a bayan ƙasa, wasu suka shiga koguna. Sheɗan Azazil sai da ya shekara 7,000 a wannan duniyar yana ibadar Allah, ya a nan, ya a nan, ya a nan. To bayan ya shekara 7,000, sai Allah ya ce ya koma muƙaminsa. Azazil ya koma muƙaminsa. Allah subhanahu wataala sai ya ƙyale duniya kurum sai da aka shekara 7,000 bayan tafiyar Azazil. Sannan ƙasa sai ta dinga ƙara, tana kuka, tana ƙara. Allah ya ce ina Jibrilu, ka jira a duniya, tare da ilimin Allah ya sani, ka tambayi duniya me yake damunta. Wannan ta sa Jibrilu ya jira a duniya, ya tambayi ƙasa, ta ce ya Jibrilu, kaga kan ƙasa kaina akwai dabbobi, akwai tsuntsaye, akwai ƙwarika, akwai bishiyu. Waɗannan dabbobin babu masu ci, idan suka mutu ɗoyinsu yana cutar da ni. Waɗannan 'ya'yan itatuwa in suka nuna, suka nuna, suka riɓe, suka faɗo, suna riɓewa, bashinsu yana cutar da ni. Wannan ta sa Jibril ya koma muƙaminsa, ya ce ya Ilahi, ka ji abin da ke damun ƙasa, tare da ilimin Allah ya sani. Allah subhanahu wataala ya ce Jibrilu, ka tara mun mala'iku na a al'arshi baki ɗaya. Wannan ta sa Jibrilu ya tara mala'ikun Allah baki ɗayansu a al'arshin Allah. Allah subhanahu wataala sai ya ce da mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya ku mala'ikuna, ni zan sanya wata halifa na a bayan ƙasa. Mala'iku sun gaban yadda Allah ya ƙarke da su, sun saba dokar Allah, sun mata kaca-kaca, sun yi fasadi, sun yi barna, sun ga janna, sun ga yadda aka ɓarke da su, sun ga bannu, sun ga janna, sun ga jinnu. Sai mala'iku suka ce a'a ya Ubangiji, a taj'alu fiha man yafsudu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, Ya yi ka sanya wata halifarka, wata halitta kuma a bayan ƙasa wacce za ta dinga fasadi, tana ɓarna, tana zub da jini, alhalin mu muna tsarkake ka, muna girmama ka? Me Allah ce da mala'iku? Inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da ku ba ku sani ba. Jibrilu, ka duba gefen kafar gadon al'arshi, akwai ƙasa. Wannan ƙasar kala 11 ce. Akwai farar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai baƙa, akwai ja, akwai fara, akwai mai gishiri-gishiri, akwai mai ɗaci-ɗaci, akwai mai bashi-bashi, akwai mai ƙarni-ƙarni, akwai mai zaƙi-zaƙi, akwai mai kanwa-kanwa. Wannan ƙasar za ka ganta a tare. Jibrilu, ka ɗebo ta baki ɗaya. Ai Jibrilu yana zuwa ya haka zai dinki ƙasa. Ƙasa ta yi girgiza, ta ce, ya Jibrilu, don girman Ubangijinka a gurinka, kar ka ɗebe ni. Jibrilu kawai sai ya ƙyala wannan ƙasa, ya dawo al'arshin Allah. Allah ya ce, Jibrilu, ya baka ɗebo ƙasar ba? Ya ce, tsarki ya tabbata gare ka, ƙasa ta yi min magiya, ta ce don girmanka a gurina kan na ɗebe ka, kan na ɗebe ta. Wannan ta sa na batta. Allah ya ce, ina Mika'il? Je ka. Mika'il ya je, ƙasa ta yi min magiya. Allah ya ce, ina Israfil? Je ka. Israfil ya je, ƙasa ta yi min magiya. Allah ya ce, ina Azra'il? Je ka. Azra'il kawai sai ya ɗauki mashi na haske, sai ya je wajen wannan ƙasa. Yana zuwa kawai sai ya fara soka wannan mashin a jikin ƙasa. Ƙasar ta yi girgiza. Azra'ilu kawai sai ya danƙe ta. Yana danƙa, ƙasa ta ce, ya Azra'ilu, don girman Ubangijinka a gurinka, kar ka ɗebe ni. Azra'ilu bai kula ƙasa ba, kawai ya ɗebo ta ya kawo inda Allah yake so a ajiye. Azra'ilu ya ajiye. Allah ya ce, Azra'ilu, ƙasa ba ta yi maka magiya ba? Ya ce, ta yi min. Me yasa ka ɗebo ta? Ya ce, ya Ubangiji, in cika umarninka shi ya fi daga magiyar da ƙasa ta yi min. Allah ya ce, to mun riƙe ka mala'ikan mutuwa, mun zare maka tausayi. In ka dira akan mutum, wannan ƙasar da za mu yi halitta da ita jinsinta, in ka dira to fa aikinmu za ka yi. Shi yasa Azra'ilu in ya dira, babu wata magiya ko wata kalma da za ka gaya Azra'ilu ya ƙyale ka. Dan da zai ƙyale ka, da tun a azaliya tun da ya ƙyale ka. In ya zo kawai a nemi manzon Allah, ai cika da imani kawai. Wannan ta sa Allah ce, ina Mika'il? Wannan ƙasa ina so za a yi mata ruwa. Allah sai ya turo kun fa yakunu. Wannan kun fa yakunu ta dinga cakuɗa ƙasar nan, ta dinga cakuɗa ƙasar nan. Farar ta shiga cikin baƙar, baƙar ta shiga cikin jar, jar ta shiga cikin mai gishiri, mai gishiri ta shiga cikin mai kanwa, mai kanwa ta shiga cikin mai ɗaci, mai ɗaci ta shiga cikin mai bashi. Haka wannan ƙasa ta dinga cakuɗuwa, ta dinga cakuɗuwa, sai da ta gama cakuɗuwa baki ɗaya. Sai Allah ce, Mika'il, a yi mata ruwa na farin ciki shekara 40. Aka ce kwana 40, aka ce shekara 40. Mika'il ya zuge ruwa akan wannan ruwa, sai da ya ruwa na farin ciki kwana 40 yana zub da ruwa a kanta. Wannan ƙasa ta jiga jagab. Sai Allah ya ƙara turo kun kunu ta kwaɓa wannan ƙasa, ta kwaɓa. Sai Allah ya bar wannan ƙasa ta bushe ƙauƙau. Sai Allah ya ce, Mika'il, a yi mata kuma ruwa na baƙin ciki shekara 40. Sai fa ya buɗe ruwa, sai da aka shekara 40 ana ruwa akan wannan ƙasa. Shekara 40 fa ruwa, sai da ta jika jagab. Shi yasa duk ɗan adam baƙin cikinsa ya fi farin cikinsa yawa, saboda an yi ruwa na farin ciki kwana 40, na baƙin ciki shekara 40. Yau mutum ko tsalle kake, kana murna, kana farin ciki, kana annishuwa, da ka tuna yau gobe za ka mutu, za a ɗauke ka a wuyan mazaje, a yi nan da kai daji, a je a tona ƙasa, a tsaga, a turbuɗa ka, a mai da ƙasa, a kaɗa hannu, a dawo cikin gari a ci gaba da harkoki. In kana da hankali sai ka samu nutsuwa. Wannan ta sa wannan ƙasa ta jiƙa jagab. Allah ya ƙara kwaɓa wannan ƙasa. Bayan ya kwaɓa ta, Allah sai ya ƙara barinta ta bushe ƙauƙau. To da busasshen taɓo Allah ya suranta Annabi Adam. Da Allah subhanahu ta'ala ya tashi, Allah subhanahu ta'ala sai ya fara zuba mar kai akan Allah ya zuba mar ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwan nan hawa uku ce: akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku.
Shi yasa za ku ga mutane kowanne da irin fahimtarsa, akwai kaifin basira irin na mutane.